In ban da rashin ilimi, baki je makaranta ba, ta yaya za a yi a ce mutum ya yi ma matarsa saki ɗaya, biyu, har saki uku kuma ya koma yana zuwa gurinta? Wannan wauta ce da tsantsar jahilci. Kuma kin san fa akwai kuɗin sadaki na a gidansu, wannan matata ce.
Mata ko dai kana so ka ƙwace mai matarsa?
Daman kin saba zagi na. Kwanaki ma haka kika zage ni, yanzu ma kin zo kina zagi na. Wannan ba komai ba ne illa rashin ilimi da tsantsar jahilci.
Ni na zage ka Alhaji, sharri kuma za ka yi min?
Ko ban yi niyyar aure ba ma akan irin wannan wulakancin da kike min a cikin gidana ba dole in ƙara aure ba. Babu makawa akan wannan ƙudurin da na ɗauka. Babu canji. In ban da rashin ilimi da baki je makaranta ba, ya za a yi mutum ya yi ma mace saki uku, saki ɗai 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 har guda uku. Ya sake ta kuma ya dawo yana zuwa gurinta bayan matata ce na riga na biya sadaki a kanta.
Assalamu alaikum.
Ina yaƙi a gida, ina yaƙi a waje, yanzu ga yaƙi nan ya kunno min a gida. To ba zan yadda ba, ba zan yadda da yaƙin gida da yaƙin.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ya Alhaji.
Baraska, barka da zuwa.
Barka da Alhaji.
Wallahi. Kai alhamdulillah na yi farin gani, farin ciki da ganinka, domin duk wannan zirga-zirgar da nake yi a falon nan taka ce.
Ya Alhaji. Ai ina ka.
Tunaninka nake ta yi ya za mu ƙullo mu wannan lamarin.
Ina ka.
Wannan to bismillah, bismillah. Mu zo mu tattauna lamarin da ya sha mana kai. Bismillah, zauna barista. To malama, ke kuma sai ki ba mu wuri ko za mu yi sirri.
Ni ma sirrin nake so a yi da ni. Ai ɗakina ne, ai sirrin da ni.
To idan ɗakin ki ne, ainihin gidana ne. Barista, ka ga wannan matar ko? Ka gani? Ka ga abin da take min? Dan haka nake so in ƙara aure. Ba dan komai ba ne saboda matsalar ta ne. Cizo a gida ba dare ba rana, yau ta gwagwaye ni, gobe ta cije ni.
Alhaji. Bismillah.
Gida kan nawa ne. Idan kana so in fita, sai ka bani kuɗin cefane in tafi kasuwa. Dan zan je in yi cefane, kai nake ta zaman jira tuntuni.
Ka gani ko barista? Ka gani? Wai yanzu in ban da rashin kunya da rashin tarbiyya, kana cikin gidana amma wai tana tambaya na in ba ta kuɗin cefane. Yanzu duk tsakanina da ita ba zan ba ta kuɗin cefane ba sai lokacin da ka zo shine zan ba ta kuɗin cefane. To wallahi ya zama dole in auro yarinya ɗanyen jini domin ta zo ta ɗauke min wannan kewar. Ba zai taɓa yiwuwa in dinga zama da tsohuwar mata tana gasa min ƴa a hannu ba, wallahi ba zan lamunta ba.
Alhaji, ai sai dai haƙuri. Ba tsohuwar mata ba, ko kwallahiya ce. Su mata ɗabi'atan sai an yi haƙuri da su.
To barista, gobe fa za mu koma kotu. Waddan haka wani irin tanadi aka yi mana?
Ai Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah rabbi mu muke da nasara. Domin muke da hujjoji a hannunmu. Saboda haka abin da muke fata kawai Allah kai mu kotu. Ka kwantar da hankalin kamar za mu yi nasara.
To barista, gobe in Allah ya kai mu ƙarfe nawa ya kamata in shigo kenan?
Alhaji, kar ka damu. Zuwa na da sauri shi yafi muhimmanci. Duk lokacin da ka gama al'amuranka sai ka zo. Fatan mu dai ka zo akan lokaci domin a ɗaura muku aure ka tafi da matarka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan yayi kyau. Wannan yayi kyau barista.
Bismillah. Kwa ji da shi dai. Ko me za ku ƙulla dai ku ƙulla alkhairi. Don abin da ka shuka shi za ka girbe.
Ga wannan sai a sa mata mota ba yi yawa.
To shi kenan insha Allah.
Barista.
Alhaji. Shi kenan.
Yawwa, sauka lafiya, sauka lafiya.